Mutum ya karkace ma aƙida ingantatta. In kana lura, halitta ɗaya ta Allah, ka dibi kawai tsarin duniya. Hita batun mu halittun da ciki, dibi ɗai yadda an kai satin sama, yadda an ka shimfiɗa ƙasa. Ka kalli wanga ɗai, ka rinka dibin rana, ka kalli wata da taurari. Ka dibi yanayi da ke zuwa na sanyi da zafi da damana. Ka lura da wannan ɗai ya ishe ka ka gano cewa kai, wanda ya tsara waɗanga abubuwan ya kamata komi ya faɗa, duk inda ya ce abi in bi kawai, don gwani ne kuma mabuwayi ne, ba abin da ke fin ƙarfi ne kuma ba mai fin ƙarfin shi. To balle ka dibi halittun, ka dibe ka, ka dibi raƙumi, dibe ka yadda kake, dibi raƙumi, kuma ka zo kai ta ja ne zo lolo zo lolo zo, jikan jikan ka in ya ja kawai raƙumi tafiya yake. Yadda ya radda duk ya rikice, kai ta batun kai, wallahi duk Sokoto ba a tarbo ne. Ka lura dai, dibi nagge, ka ga yaro samanta da ‘yar gora ta da sanda, radda wannan bijini ya rikice, duk inda an ka biyo shiya ku tare, buɗawa ɗaya za a yi, ba mai taro ne. Sannan mu ma adam, ka dibe mu, ka ga halittar wane, ka ga kazan wane, ka dibi mulki na wane, ka dibi ilimin wani, ka dibi halin wani, ka dibi wani wanda Allah mai zuciya mai riko, in karatu kai na addini ko boko, kai ta mamaki ya an kawai wane ya zama haka. Ka yi ta kallon al'amurra, ka lura ka gani. Dibi rana, ka dibi wata, ka dibi damana, ya aka haɗa girgije, ya ake sa ruwa ciki walƙiya, menene ruwa su zo a yi kaza, a yi kaza, ka je ka yi shuka kawai ka tafiya, kai iyaka ka te gona kana noma, wata ran ka ga kawai shuka ta wuce ka, ya an kai? A haihuwan maɗa cikin gida kana gani ne kullum, haka ɗaya baka san yadda ake yi ba, baka gani ne zuzzuzu yana tashi, haka kawai ka ga ɗaya ga yaro, kawai ka rasa, ga kan so ne kana gani. Kawai yau da gobe ɗaya ka ga yaro gashi nan kaza kaza, har ya kai kana ce mai ina wane ce wanke min kayan ga, ina wane ce zo ka ja ni mu tahi, ya an kai? Allah ne. To mai wannan in kan lura za ka gano wanga gwani ne, yana da hikima, kuma wallahi buwayayye ne, ko tsaya gare ya bi shi wallahi ba a cin mai. Kuma duk wanda ya rabu da shi, kowa ka bi shi, wannan ba gwani ba ne, bai da hikima wallahi, kuma bai iyawa. Da an bi ka za a cimma, amma in ka bi Allah sai dai a cinkaye ka, ba a cimma malam, ba a cin maka sam, sai dai a ci tsinkaye ka, a ci tsinkaya kamar yanzu inawa ba a cin maka. To shine lura da ayoyin Allah na halitta, ka lura ka ga yadda abubuwan suke. Ta ma ina. Sannan da kuma ayoyi na Alkur'ani, ka dibi Kur'ani ka ga yadda an ka tsara shi. Ka diba ka gani, ba ka taɓa ganin duk yadda malami ya kai ga ilimi a ce to a taruwar ga aya fa akwai matsala, tsarin ta bai yi ba. Kai kuma ka zama profesa yau, ko ka yi shekara 30 da zama profesa, ka rubuta wasiƙa ka aje ta, gobe ka sake ɗauko ta karanta, sai ka ga bai kamata ka aika ta ba. Abin da za ka fara yi shine goge wasu jumloli, ka yi cancel nasu ka sake. Ka dibi wanga wuri ka ga, ok, nan babu A, nan babu I, nan ka ja layi nan, sai ka girma kayi, bari ka canza ta. Ka canza ta, gobe ka ɗauko ta, ita ma wannan ba za ta tafi ba. Haka za ka yi har shekara ta dawo, takardar nan ba za ta isa inda kake so ba. Sai dai in ka sake ta ɗai, can mai dibi ya diba ya ga nan kaza kaza ne da sauransu. Qur'ani fa, ka dibai sosai ka gani, babu abin da yake buƙata illa ka je a koya ma, kuma kowane zamani da kowane ɗan adam da kowane aiki daidai yake da mutane. In ana budawa sai ka ji kamar kai na an ka gaya ma malami mi kake ciki, ya ma wa'azi, bai ma san da kai ba. Diba ka gani, an yi, an yadda aka yi da Qur'ani.